Ibada ce wacce take mai girma, wanda inda mutane sun gane suka koma kanta kai tsaye, to zai wahala a ce sun shiga wata damuwa a duniyan nan. Kuma wallahi ko sun shiga, Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da su da izinin Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin fa'idar tasbihi. Dalilinmu akan haka, malamai suka ce duk duniya ba wanda ya shiga bala'i da tashin hankali irin Annabi Yunus, wanda shi da ya tashi ya shiga cikin kifi ne.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات.
Na'am.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم. وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zannuni, tuna da ma'abocin kifi shine Annabi Yunus. Idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi. Wato Allah ne ya tura Annabi Yunus ya je wa mutanensa wa'azi. Da ya je wa'azi yayi wa'azi, suka ƙi saurare shi. Kowa ya kangare masa. Duk suka ƙi saurari abin da yake faɗa. To sai ransa ya ɓaci. Saboda hi mai wa'azi kullum buƙatarsa mutane su gane su yi aiki da abin da suka gane. Idan bai samu haka ba, suna ganin buƙatarsa bata cin masa ba, abin da yake buƙata bai same shi ba. Don haka idan ba an yi a hankali ba, sai kaga ya fusata, ransa ya ɓaci. Kuma wannan ba wai ɗabi'a ce ta malamai a yanzu ba, a'a, hatta annabawa Allah yana jarraba su da irin wannan. Ko ba komai ba ne yasa suke haka face tsantsar san addinin da tsantsar san Allah da tsantsar san abu Allah yake sawa kaga ko annabi yayi mummunar addu'a akan kafirai, ko yayi mummunan fata akan su saboda sun ƙi su ba Allah subhanahu wataala, ko yayi fushi ya watsar da su, yayi wancakali da su saboda ganin cewa ba su yi abin da ya kamata ba. Don haka Annabi Yunus sai ya fusata, sai ya tafi ya bar garin. Kuma aka ce garin tsakaninsa da inda Annabi Yunus zai je akwai ruwa, akwai jirgin ruwa, sai an hau jirgin ruwa a ƙetara. Shine da ya hau jirgin ruwa zai tafi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara jirgin ruwan sai ta kife da shi, sai zamanto.
فساهم فكان من المدحضين.
Na'am.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai ce me?
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Fasahama, Allah ya ce sai aka yi wato kibau da shi, kamar a ce a yi tanka da wane ne wane ne zai fada, wane ne zai zauna. Domin jirgin ruwan an yi ittifaki cewa lalle akwai wanda sai ya sauka, in ba haka ba za ta nutse gaba ɗaya ta cinye kowa. To sai aka ce kaga ai ba wanda zai yadda ya dira ai ko tsananin imanin ka ai zaka ce kai ni fa a diran nan fa banda ni. To dole sai aka yi ƙuri'a cewa to a samu wanda shi ne ta faɗa kansa ya faɗa cikin ruwa. To sai aka rubuta kowa zaman jirgin ruwa, sai aka rubuta ƙwaya ɗaya ko ƙwaya uku a wata ruwaya cewa faɗawa ruwa. To sai ya zama daga cikin waɗanda suka ɗauko suka canko faɗawa ruwa, Annabi Yunus yana ciki. To sai ya zama cikin waɗanda suka afka cikin ruwa. Yana afkawa kuma faltaqama hulhutu, sai kifi ya haɗiye shi, wa huwa mulimun ko. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, ba dan Annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi ba. Kaga ahe tasbihi yana da fa'ida. Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna, wallahi da ya zauna a cikin cikin kifi har sai kiyama ta tashi. Da wannan cikin kifin shine kabarinsa, ba zai sake wata rayuwa ba kuma sai tashin kiyama. Shine a waccar ayar da Alaramma ya jawo, Annabi Yunus ya yi fushi, wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna allan naqdira alayhi. Allah ya ce sai ya tsammanin ba za mu kama shi ba, ba za mu ɗauki mataki akan shi ba. Kafin ka ankara Sai gahi a cikin ruwa, fanada fi zulumati, sai fara kwarma kiran Allah a cikin duhu ko duhai, duhu guda uku. Na farko duhun ruwa, na biyu duhun dare dan da daddare abin ya faru, na uku kuma shine duhun kifi. An gane maganar da kyau ko? Fanada fi zulumati, sai ga yana kwarmawa Allah kira a cikin duhai guda uku. Me yake cewa? Allah ilaha illa anta subhanaka, babu abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Inni kuntu minaz zalimina, Allah na zalunci kaina da ban yi haƙuri na ci gaba da wa'azi ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan shine tasbihin da Annabi Yunus ya dinga yi. Ko malamai suka ce shine mafi girman tasbihi da ɗan adam zai yi Allah ya fitar da shi daga damuwa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya dinga yin wannan tasbihin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana cikin haka Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi wannan tasbihi da yake. Wallahi malam, duk matsalar da ka fada in kana wannan tasbihin, wallahi sai ka fita da izinin Allah. Duk abin da ka shiga ciki na damuwar yau da gobe, na harkar addini, na rikicewar al'amura, ko menene, idan ka rungumi wannan tasbihin da izinin Allah ka kuɓuta. Fastajabna lahu, Allah ya ce wa najjaynahu minal ghammi, muka tseratar da shi daga bakin ciki da kunci da damuwa da bala'i da tashin hankali. Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina, yadda muka tseratar da Annabi Yunus, to haka duk muminin da ya rungumi tasbihi gare mu, wallahi tallahi sai mun tseratar da shi daga duk wani bala'i. Wa kadhalika nunjil mu'mini.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Na'am.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Allah madaukakin sarki ya ce fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqimun, sai muka watso shi bakin ruwa, bakin kogi. Aka ce Annabi Yusuf ya tsamure, Annabi Yunus sorry, ya tsamure, ya rame, ya kwanjame, wa huwa saqim, ba shi da lafiya. Ina fata an fahimta. Allah ya ce fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka tsirar masa da wata bishiya. Wata bishiya ce wannan? Kankana, haka malamai suka ce. Wasu suka ce gwanda, an yi ta fassarawa dai, amma dai magana mafi inganci shine kankana. Yasa kai ta shan kankana, akramaka Allah. Wallahi tallahi in za a tafi gida yanzu ka sai ta 200 ko ta 500, da kai da uwar gida in akwai uwar gidan, in kuma jarka ce uwar gidan naka, to kaga matsala ta faru. An gane magana da kyau ko? Eh, ka gani sai ka je a yanyanka, in kuma kai ne zaka yanka, dama baka iya ba, a garin yanka kuma ka yanke yatsa, ko ba haka ba ne? Yawwa. To shine Allah ya ce muka tsirar masa da bishiyar kankana, yayi ta sharba, ya samu ya dan dawo da kibarsa da dan ƙarfinsa, ya dan jajige. Sai Allah ya ce fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna, sai muka ce to ka koma zuwa ga mutanen can, sun kai mutum 100,000 ko ma ƙari akan haka. Kuma wani abin mamaki da burgewa, da ya koma ɗin, fa'amanu bihi, duk sai suka yi imani kuma suka yarda. Kaga dama ɗazu rashin haƙuri ne yasa ya baro ku, amma da Allah ya masa wannan jarabawa ya gane kuskurensa, Allah ya ce sai muka mai da shi zuwa ga waɗancan mutane kusan mutum 100,000 ko ƙari akan 100,000, suka yi imani. Allah ya ce famatta'anahum ila hin, muka ɗanɗana musu daɗi na wani lokaci, sannan muka shafe su a doron ƙasa. Suka yi rayuwa mai daɗi saboda sun yi imani. Da wannan ne malamai suka ce duk bala'in da kaga muna ciki, wallahi wallahi rashin imani da Allah ne. Kaga mutanen Annabi Yunus, Allah ya ce da suka yi imani, Suka karɓi da'awar Annabi Yunus, suka yi aiki nagari, suka kauce wa ayyukan sabo da asha, Allah ya ce sai muka ɗanɗana musu daɗi, muka ɗan jiyar da su daɗi na wani lokaci zuwa lokacin da ajalinsu ya ƙare, kuma muka kira su zuwa lahira. Kaga wannan a nan duniya kenan, Allah bai basu suka kangare ba, bai basu suka watse, bai basu suka sha wahala ba. To me kake tsammani kuma idan kiyama ta tashi? Wannan shine aikin imani, jama'a, aikin takawa, aikin nagarta. Idan mutum yayi, to zai ga amfaninsa tun daga nan duniya, kuma gobe kiyama zai samu tagomashi mai daɗi. To kaga wannan sai nuna mana a he tasbihi ba ƙaramin aiki yake yi ba wajen fitar da mutum daga cikin bala'i da tashin hankali. Kaga dai yanzu Annabi Yunus ya shiga damuwar da ba wanda ya taba shiga irinta. Duk matsalar da yau ka shiga a duniya, baka shiga irinta Annabi Yunus ba. To shi ma tasa an cire hi, balantana kai. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Tashi ma an cire hi, balantana kai. Don haka babban abin da zaka dage da shi shine yawan tasbihi, shine wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Karkare na ta, domin wai wasu su mutane wai idan suka ji addu'a is common, ko kowa ya iya, ko kuma kowa ya santa, sai su raina mata ajawali. Sai sun ji wani abu mai kamar larabci larabci, turanci turanci, ya rauka ya ilu, ya fatattaka ya ilu, ya wargaza ya ilu, wai da wannan ne Allah zai wargaza maƙiyansa. Na fata an fahimta. Wai da wannan ne Allah zai wargaza maƙiyansa. A ga ta annabawa garanti wanda annabawa suka yi, ka daina kakalan malaguɗe wai gaida uwar saurayi a kasuwa. Jama'a, kai ta kakalo abin da Allah bai dora maka ba. Ga ta garanti, Qur'ani ya zo da ita, sunnar Manzon Allah ta tabbatar da ita. Haka shikenan, magana ta kare. To amma sai mutum ya ta kakale kakale, in aka bashi addu'a ya ce, "Malam, ai wannan kwanakin bayan ma 5,000 na yi, ban ga wani canji ba." To ai ka ji matsalar ka. Wannan kalmar da ka faɗa cewa ka yi 5,000 ba ka ga canji ba, wala Allah ya sa ka gagara ganin canji. Da ka yi bisa yaƙinin Allah maɗaukakin sarki zai amsa maka, da shikenan magana ta ƙare. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A wata aya Alaramma Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullaha, kafirai, munafikai, mutanen banza ba su kaddara Allah suka girmama shi suka bashi matsayinsa ba, haqqa qadarihi, gwargwadon da girman da haƙƙin girmansa da buwayarsa, ba su yi wa Allah wannan ba. An gane magana da kyau ku? Wal ardu, Allah ya ce alhalin ƙasa, jami'an, gaba ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyama, damƙa ce ta Allah a ranar tashin alƙiyama. Ranar kiyama Allah zai damƙe wannan ƙasar yadda zaka turi ƙulli a hannunka da yadda zaka damƙi gari a hannunka. Wannan kwatance ne, abin ya wuce haka, bai yiwuwa ma a misalta shi, amma haka ne dan kai saurin ganewa. To Allah maɗaukakin sarki zai damƙe ta wannan ƙasar gaba ɗayanta. Yanzu da Allah, ko masallacin nan akwai mutum, a ce akwai mutumin da ƙibarsa ta kai ya damƙe masallacin nan da mu a ciki gaba ɗaya, yaya girman halittarsa take? Eh, abin ba misali ko ba misaltawa. To ba masallacin nan ba, ba Gombe ba, ba Najeriya ba, duk duniya gaba ɗaya ran tahin kiyama Allah zai damƙe su gaba ɗaya. Wasamawatu, sammai kuwa, matwiyatun bi yaminihi, Allah zai nade ta yanda ake nade takarda. Ba irin wannan takarda ce ba, alaramma, barin ɗau aro na yin misali. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi. Wannan ba misali nake buga ba dan ba a misalta aikin Allah, amma na ma haka ne dan kai gaggawar ganewa, kuma wannan ya sa kwakwalwarka ta harba ma girman abu. To Allah zai naɗe samman nan kaf gaba ɗaya kamar yadda
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا كنا فاعلين.
Allah ya ce yawma nadwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub, wa fi qira'atin ka tayyi sijilli lil kitabi. Ranar da za mu nade ƙasa, za mu nade sama, kamar yadda mai rijista ke nade takarda, ke nade rijistarsa. Kaga da kansa Allah sai buga misalin yadda zai nade. Kamar idan an gama roll call, sai he abin nan form master sai ya nade rijistar, sai ya shiga da ita office. Allah ya ce to haka za mu nade sama gaba ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Ka ɗayyi sijilli lil kitabi ko ka ɗayyi sijilli lil kutub. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka kage farkon halitta haka za mu mai da ita. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawari muka ɗauka wa kanmu, inna kunna fa'ilina, mu su Allah gwanaye, mu ne masu aikatawa. An gaishe da Allah. An gane magana da kyau ko? To shine a nan ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma qadarullaha haqqa qadrihi, sai ya ce wal ardu wal ardu wal jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. To muhalli shahid, sai Allah ya ce subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah jama'a, amma yushrikuna, gabarin abin da suke masa tarayya, suke masa shirka da shi. Galibi idan Allah zai tsarkake kansa daga shirka sai ya amfani da subhana. Subhana rabbika rabbil izzati.
أفبعذابنا يستعجلون.
Na'am. Akramaka Allah.
فأبصرهم فسوف يبصرون.
Ni na san Qur'ani ba zai ba da alaran ba.
ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa bi azabina yasta'jiluna, yanzu azabar mu suke gaggautowa kansu. Kafirai jama'a, saboda wulakanci da cin mutuncin Allah, wai suna cewa idan azabar da gaske ne to kawai a kawo ta, su sun gajima da magana da ake ta za a musu azaba, kawai a kawo ta azabar kawai. Afa bi azabina yasta'jilun. Allah ya ce fa absirhum, kayi ƙoƙarin ganar da su, fa sawfa yubsiruna, in kana ganar da su, kana karantar da su, masu imani daga cikin su za su gane. Sai Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna. Tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin izza da buwaya, ga barin abin da suke siffanta shi da shi. Kaga nan ma sai ya amfani da subhana wajen tsarkake kansa daga abin da ake danganta mishi. Wa salamun alal mursalina, aminci ya tabbata ga annabawa manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko? To wannan duk me yake nuna mana? Fa'idar tasbihi, fa'idar yin tasbihi. Wannan dalilin yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa mana a hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahmani subhanallahi subhana madha subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Jazakumullahu khairan. Manzo Allah ya ce kalimatani, kalmomi guda biyu, khafifatani ala lisani, suna da saukin faɗa akan harshe. A cikin minti 10 sai kai 1000 ko sama da 1000. Kalimatani khafifatani, suna da sauƙi akan harshe. Habibatani ilar rahamani, kuma duk kalmar da za ka yi a duniya ba wacce Allah ya fi so irinsu. Sannan kuma thaqilatani fil mizani, ba abin da ke nauyaya mizanin bawa yanzu nan ladan sai rinjayi zunubansa irin waɗannan kalmomin. Waɗannan kalmomi ne?
Sai Allah ya ce, manzo Allah yake cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shine ka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ka ji fa? Tsarki ya tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah mai girma.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Tsarki ya tabbata ga Allah, in ji Allah, hina tumsuna, a lokacin da kuka kai yamma, wa hina tusbihuna, a lokacin da gari ke waye muku. Duka tsarki ya tabbata ga Allah. Hadisi ya tabbata, wata daga cikin matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya zo ya same ta tana ainihin wato yin lazumi bayan sallar asuba ko wani a makamancin haka. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mata, baiwar Allah, har yanzu kina nan kina ta roƙon Allah? Ta ce ƙwarai da gaske, muna nan muna ta neman shiga a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimci magana. Sai manzo Allah ya ce akwai wasu kalmomi da na maimaita su sau uku, guda huɗu ne na maimaita su sau uku. Inda zaki maimaita su sun fi duk abin da kika wuni, ko wuni mutum zai yi yana ambaton Allah, ba zai kai ki samun lada da shiga a gurin Allah. Manzo Allah ya ce ki ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode masa. Kaga ita ma a cikin addu'ar akwai subhana, dan a nuna maka tasbihi abu ne wanda yake da muhimmanci a rayuwar musulmi. Adada khalqihi, tsarkin da ya tabbata ga Allah da godiyarsa irin yawan halittun Allah. Ai ko kaga yawan halittun Allah babu wanda ya san su wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Har yanzu ma tukunna masu technology da bincike a ruwa sun ce kullun suka higa kasan kogi sai sun ga halittar da ba su taba ganin irin ta ba. In kana so ka ƙara imani, ka dinga kallon Animal Planet ɗin nan, tashoshin da suke nuna dabbobin nan. Ba wai kallo ake kawai dan nishaɗi ba, dan shi musulmi babu wani abin nishaɗi fa. Wallahi nishaɗin ka shine cikin tsoron Allah. Kai in ka gani, in shi wani kallo yake dan ya nutsu, dan ya nishaɗi, dan ya dariya, a'a, kai ya zama idan ka kalla abin ya ƙara maka girman Allah a zuciyarka da buwayar Allah a zuciyarka. Ka ce ikon Allah, ka duba wata irin halitta, Allahu akbar. Ka jinjina wa Allah, ka kamba sha'aninsa, to ka cika musulmin ƙwarai kenan. Amma ka kalla ka tuntsira dariya irin yadda Jacob in ya kalla ya tuntsira dariya, yo meye bambancin ku da shi kenan? Ai kai dama so ake komai, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, ala annana kulluna ba'idun, wa ayyu bani adamin khalidun, faya ajaban kaifa yuqsal ilahu am kaifa yajhaduhu aljahidu, walillahi fi kulli taskinatin wa fi kulli taharikatin shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai da ka gani akwai ayar da take nuna cewa Allah buwayi ne gagara misali. To saboda haka zaka ga kan cewa halittun Allah baje-baje malam, iri-iri, kala-kala, wanda baka taba tsammanin akwai irin su ba. Yanzu akwai wasu kifaye da zaka ga suna da kafafu sun fi guda 100 a jikinsu. Kifi ne amma kafa yake da ita watsal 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 yana wuwuntsulawa. Wallahi akwai wata halitta da kwanan nan na gani a cikin wannan Animal Planet din. Wallahi yadda ka san ɗan adam haka take, kuma wallahi kifi ne. Da hanci da ido da kunne da komai. Wallahi in ka gani a karan farko zaka ce to me ya kawo ɗan adam cikin ruwa kuma? Sai ka tsaya ka zai tsam dare ka kalle ta da kyau, sai ka ga ahe ba ɗan adam ba ne. To irin wannan duk abin da ke nuna mana shine girman Allah da iya sassa da buwayarsa da kasancewarsa Rabbul Alamin.
هذا خلق الله.
Na'am.
فأروني ماذا خلق الذين من دونه. بل الظالمون في ضلال مبين.
Allah ya ce hadha khalqullah, wannan ita ce halittar Allah. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ku nuna min abin da waɗanda ba su yi ba suka iya halitta muku. Ba za ku iya ba, ba abin da za ku iya nuna wanda ba Allah ne yayi ba, kuma wanda zai burge ka babu shi.
Bal zalimuna fi dalalin mubin. Allah ya ce bari dai kawai azzalumai suna cikin bata ne mabayyani, ba su gane waye Allah ba. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko? Da haka ya ce ki ce subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode masa, adada khalqihi, irin yawan halittun Allah, wa rida nafsihi, da irin yawan yardar da Allah yayi. Wa ya san yawan wanda Allah ya yarda da su? Allah ya sa muna daga ciki. To kace kana tsarkake Allah tare da gode mar yawan ainihin wato wanda ya yarda da su. Wa zinata arshihi, kuma kana gode wa Allah tare da tsarkake shi kwatankwacin nauyin al'arshin Allah. Tabbija. Al'arshin Allah, wa ma adraka ma arshullahi, wa ya sanar da kai wa meye ne al'arshin Allah? Saboda haka girman gadon ya wuce tunanina da naka. Yo ai idan girman Allah ya wuce tunanina da naka, to duk abin da aka danganta shi ga Allah ya kamata ka gane cewa tunaninka da nawa bai isa ya gano girman shi ba. An gane magana da kyau ku? Saboda haka wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, sannan ina gode wa Allah tare da tsarkake shi yawan adadin kalmomin da Allah ya yi. Kuma Allah ya gaya mana law annal bahru midadan, eh?
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Qul, ka ce musu, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da a ce duk koguna, kogi da ka gani a ce na duniyan nan kaf a narka su su koma tawaida ko tawada, sannan duk bishiyoyin duniya a nemi ma'aikata da kafintoci su feƙe su gaba ɗaya su mai da su alƙalmar rubutu. A bishiya ɗaya ma guda miliyan nawa za a samu jama'a? Ko ba haka ba ne? Guda miliyan nawa za a samu alƙalami, abinda bai wuce girman biro ba, in za a feƙa a fitar a bishiya ɗaya miliyan nawa za a samu? Allah ya ce to duk asarar bishiyar duniya kaf a mai da ita mai alƙaluma. An gane maganar da kyau ku? Allah ya ce lanafidal baharu, na rantsi da Allah sai ruwan kogin nan ya kafe, qabla an tanfada kalimati rabbi, kafin a gama rubuce kalmomin ubangiji na. To ba wannan ba ne zai baka mamaki. Allah ya ce walau ina bi mithlihi madada, da za a ƙara kawo kwatankwacin kogunan duniya da kwatankwacin bishiyoyin duniya, ai ta kawowa ana rubucewa, ai ta kawowa ana rubucewa. Allah ya ce wallahi sun ƙare, kalmomin ubangijinka ba su ƙare ba.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa da a ce wannan kogunan gaba ɗaya da waɗannan bishiyoyin gaba ɗaya za a mai da su tawaida da alƙaluma, bayan shi kuma a samo kwatankwacinsu guda bakwai, min ba'adihi sab'atu abhurin. Allah ya ce ma nafidat kalimatullahi, wallahi ba su isa su karar da kalmomin Allah ba. To ka duba fa cewa kai kuma kana tasbihi tare da tsarkake Allah yawan adadin kalmomin Allah. To wa ya san yawan tasbihin da kai jama'a? Kuma da ke Allah ne ya ce ayi, annabi ya ce ayi, in kayin ka dace kuma Allah ya karɓa. Yanzu ko tasbihi biliyan 1 aka ce kayi a wuni kuma ya tabbata kayi, baka more ba jama'a? To fa abin da ake magana ya fi biliyan, ya fi triliyon, ya fi me sama da triliyon, eh, subtriliyon ko? To ya fi haka, ya ninninka abin babu misali jama'a. Wannan fa duk Allah ya buɗe mana wannan ƙofofin ne don rahamashi. Kuma waɗannan abubuwan idan ana faɗa ma cewa za a rubuta, ba zai yi wa a rubuta kalmomin Allah ba, ka daina mamaki, ka daina mamaki. Saboda in ba haka ba kai ma sai ka zama ɗan jahannama. Kun sa akwai wani tsinanne wai hi ɗan jahannama, ya fito ya ce wai ba Allah. Wallahi yana nan ana ta haɗa shi a social media, yana ta magana yana cewa ba Allah, yana ta kawo misalai. To sai aka samu wani ba malami ba ne wallahi, Wani ne kawai buga mara waya, ya ce masa, to kai ɗan jahannama, tun da ka ce ba Allah, to waye wannan duniyar? Ya ce haka kawai ta kanta. Ya ce haka kawai ta kanta? Ya ce eh. Ya ce tabbas wannan ya yi daidai da wani labari da wani bawan Allah ya bani. Ya ce fili ya saya, sai wata rana ya je zagayen filin, ya je ya dawo, ya zagaya, ya zagaya, da ya dawo yana fitar da kafarsa daga cikin filin zai koma gida, yana waiwayawa kawai sai ya ga filin ya zama gida gaba ɗaya. Sai ce kai, wannan abun ba zai yiwu ba. Ya ce kai ka san haka ba zai yiwu ba sai an gina, ka ce duniya haka kawai ta kanta ba tare da wanda ya gina ta ba. Ban gane ko kun gane misalin ba. Na fata ci magana. In ka yarda fili ba zai gina kansa ba sai an kawo block, sai an kawo siminti, sai an kawo ruwa, sai an kawo yashi, sai an kawo duwatsu, sai mesin ya zo, sai masu tono sun yi, sai kafinta ya zo, haka ne ko ba haka ba? Ya ka yarda cewa fili ba zai tahi ya zama gida ba sai da waɗannan, amma baka yarda duniyan nan akwai wanda ya gina ta ba? Kaga batan basira malam, damsul basirati ya tabbata ga wannan dan jahannama. Yana nan, ba ku hawa social media ne, wanda suke hawa suna ganin sa. Malam Yakubu har ya tura mun abin da nace masa, ai na fi kwana 5 da ganin abu. An gane magana da kyau ko? So don haka ku sani wallahi akwai aqaid, yasa ku lura mu tafsirin mu in mun zo, gaskiyar magana alhamdulillah, mukan yi ƙoƙarin karkata zuwa ga abin da ya shafi tauhidi da aqida. Ba dan ko ba, saboda wallahi su ne roman tafiya lahira. In ka kuskura ka sa kafarka a lahira baka san girman Allah ba, baka san buwayarsa, baka san ya ya kamata a mu'amalanci Allah ba, wallahi akwai damuwa fa duk yawan ibadarka. Akwai matsala. Dolan ka san waye Allah. In ma ibada ta yi karanci, to ya zama dai akwai tauhidi. To idan wannan ya samu, to wallahi da izinin Allah zaka haye, da izinin Allah. Amma idan aka ce ba tauhidi, ba aqida, ba kaza, ba kaza, sai tsaban yawar ibada da yawan sallah ma baka da yawan tauhidi. Ba ina cewa fa kar ai sallah ko kar ai azumi ko kai, a'a, wannan su ma cikato ne na samun rahamar Allah, amma tauhidi na gaba da kan komai. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To wannan shine, dan haka subhanahu wata'ala yake faɗa mana a wannan aya cewa lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai nasa ne, yuhyi shi yake rayawa, wa yumitu kuma shi yake kashewa, huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle shi mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce huwal awwalu, shine farko, wal akhiru shine ƙarshe, wal batinu shine ƙasa, wal zahiru shine sama, wal batinu kuma shine ƙasa, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma lalle shi mai sani ne akan komai da komai. An gane magana da kyau ko? A malamai suka ce wannan aya huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, suka ce wa hadhihi al-aya min al-musharu ilaiha fil hadisi Irbad bin Sariya. Wannan aya tana daga cikin hadisin da abin nan ishara da aka yi akan ta a cikin hadisin Irbadu dan Sariya cewa annaha afdalu min alfi aya, ta fa aya dubu dubu daraja a cikin Alqur'ani. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan ayar in ka karanta ta, kwatankwacin ka karanta aya 1000 ne a Qur'ani. Jama'a, kun fahimci magana? Saboda me yasa? Sirrin da yasa, saboda tana ɗauke da wani abu na tauhidi da aƙida. Ku lura, galibin ayoyi da surorin da Allah ke ba su girma, za a ga cewa sun ƙunshi tauhidi da aƙida da asalin kaɗaita Allah cikin bauta. Yanzu ga qul huwallahu, qul huwallahu, manzo Allah ya ce ta'dilu thuluthal qur'ani ko? Tana daidai da 1/3 na me? Na alqur'ani. Yanzu da zaka karanta qul huwa kafa uku, ladan wanda ya sauke qur'ani sau uku za a baka. Da kana da dabara, sau ɗaya ko? In ka karanta sau ɗaya za a baka ladan wanda ya sauke qur'ani ko? In ka karanta sau uku kuma za a baka ladan wanda ya sauke qur'ani. Haka za a baka ladan wanda ya sauke qur'ani, saboda kowace ɗaya tana daidai da 1/3 na alqur'ani. Ma'ana da zaka karanta kafa tara, to za a baka ladan wanda ya sauke qur'ani sau uku. Kun gane magana da kyau ku? To haka in kana da wayo, kafin ka bar masallacin nan, Eh, wallahi haka ake yi. In ka ji romo, kar ka bari ya wuce. Yanzu yanzu sai kai aiki da shi. To malamai suka ce, me yasa kulhuwa ta samu wannan darajar? Dalilin da yasa ta samu ba wani dalili ba ne, saboda tana ɗauke da tauhidin Allah. Ta Allah shine ƙwaya ɗaya, shine abin nufi da bukatu, shine wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma ba shi da wani wanda yake tamkar shi. Ina fata an fahimta. To wannan sirrin yasa kulhuwa take da wannan kimar da wannan darajar. To kalla Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, ka san ranar da za a kawo Ayatul Kursi mala'iku nawa suka rakota? Ba za ka faɗa min nawa ba ne? A dama gari nawa ne. Malai ya ce wa an bani gari. An gane? Mala'iku masu yawa suka rako Ayatul Kursi. Kuma manzon Allah ya ce idan ka karanta ta ka kwanta bacci, Allah zai kawo ma mai gadi daga gurin shi. Mai gadi fa daga gurin Allah. Kai ka san mai gadin Allah ba bijilanci ba ne. Balantana kwansu bulari ne ko kwansu menene. An gane maganar da kyau ko? Mai gadin Allah mala'ika ne. Ina fata an fahimci magana. Saboda girman Ayatul Kursi. Saboda me yasa cikinta akwai tsarkake Allah da girmama Allah da kaɗaita Allah cikin bauta. To ita ma wannan ayar da malamai suka ce annaha ta'dilu, ita ma tana daidai da ayoyi guda 1000. Kai suka ce ma afdalu, ta ma fa aya 1000. Me yasa? Saboda tana ɗauke da kaɗaita Allah. Amma bari mu ji. An Abi Zumailin qala sa'altu Ibn Abbasin فقلت ما شيء أجده في صدري. قال ما هو؟ قلت والله لا أتكلم به، والله لا أتكلم به. قال فقال لي أشيء من شك؟ قال وضحك. قال ما نجا من أحد، ما نجا من ذلك أحد. قال حتى أنزل الله تعالى فإن كنت
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wato hadisi ne tabbata daga sahabi Irbadu ɗan Sariya, Allah ya haɗa mu da Irbadu a Jannatul Firdausi. Yake cewa na tambayi Abdullahi ɗan Abbas, yace sai na ce masa ma shay'un ajiduhu fi sadri, ni kan me yake damuna ne a cikin kirjina, akwai abin da ke damuna. Qala sai yace masa ma huwa, meye ne shi? Qultu, sai shi Abi Zumailin yake cewa wallahi la atakallamu bihi, ba zan iya faɗa maka meye ba, saboda wani abu ne yake zuwa masa. Ka san haka kawai sai shedan ya zo ya dinga riya ma ni ya dai wannan musuluncin makon wai gaskiya ne ma tukunna kokariya ne. Ana samu haka ko ba a samu? Ni kan ya an ce Allah kaza, an ce Allah kaza, ni wannan abu ya dai. Shedan sai ya zo ya dinga riya maka irin waɗannan abubuwa. An gane maganar da kyau ko? Sai ce to sai in dinga yawan tunani, tunanin da ba zan iya furta maka shi da bakina ba. Qala fa qala li ashay'un min shakki, sai ya ce masa shin shakka kake yi a cikin addini? Ka dinga samun shakka, kana tunani, kana kokwanto, wani abu na zuwa ma cewa kamar addinin nan ba gaskiya bane. Qala wa dhahika, sai shi Abi Zumailin yayi dariya, ma'ana cewa lalle haka magana take. Qala sai Abdullahi dan Abbas ya ce ma naja min zalika ahadun. To in dai wannan ne ba wanda ya tsira daga irin wannan tunanuka. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ku? Ba wanda ya tsira daga irin wannan tunanin. Duk wani wanda ka gani musulmi haka kawai wata rana wani abu zai dinga zuwa mar shaydan ya dinga riya masa. Yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya'ti shaytanu ila ahadikum, wata rana shaydan zai zo wa ɗayan ku sai ya dinga ce masa ma khalaq man khalaqa kaza, waye ya halicci kaza? Sai zuciyarsa ta bashi amsa cewa Allah ne mana. Wa man khalaqa kaza, waye halicci kaza kuma? Sai zuciyar ta ƙara bashi amsa cewa Allah ne. Har idan ya ci gaba da wannan tunani sai kuma zuciyar ta zo ta ce to shi Allah da kake cewa shi ya halitta, to shi kuma wa ya halicce shi? Kun fahimci magana da kyau ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga zuciyarka ta iso da kai wannan gurin, to ka bar tunanin, ka watsar da shi, ka shagaltu da wani abu, kuma kai ta ta'uzu billahi minash shaitanir rajim, kai ta maimaita ta'awuzi.
Amma in ba haka ba, to wannan shi yake jawowa ka ga mutum daga ƙarshe idan ya biya irin wannan biye-biyan da irin wannan tambaye-tambayen zuciyar da irin wannan riye-riyen da irin wannan shakkar da irin wannan kokwantan, kuna tare da shi, wata ran kawai sai ka ji yayi ridda, saboda ya biye waɗannan abubuwa. Da haka Annabi ya ce daga kaji irin wannan tunanin yana zawan zuwa ma, maza maza kai ta a'uzu billahi, ka watsar da tunanin, ka koma kana ainihin wato wani abu daban. An gane maganar da ke ku? To shine a nan ma Abdullahi dan Abbas ya ce wa Abu Zumailin, ba wanda ya tsira daga irin wannan tunanuka da kake ainihin wato faɗa, hatta kai daga ƙarshe ma har an da sanda Allah ya sauke wa manzon Allah wannan aya. Allah yake ce masa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, idan ka kasance cikin shakka dangane da abin da muka sauke maka, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin ka. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, ka sani dai gaskiya ta zo maka daga gurin Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarina, kar ka kasance cikin masu yin shakka da ainihin wato al'amarin kokonto a cikin addinin Allah. An gane maganar da kyau ko? To shine sai yake cewa wa qad ikhtalafa ibaratul mufassirin fi hadhihi al-aya, an sami ibarori na malaman tafsiri a cikin wannan aya, wa aqwaluhum, da maganganunsu suna faɗa, ala nahawin min bid'ati ashar qawlan, an samu maganganu kusan 11 ko 12 ko sama da haka a cikin haka. Qala al-Bukhari, qala Yahya, Imam al-Bukhari ya ce Yahaya ya faɗa masa, ya ce az-zahiru ala kulli shay'in ilman, bi ma'ana huwa al-awwal ɗin nan da aka ce da huwa al-akhir wa zahiru, to ai mai ma'ana az-zahiru ala kulli shay'in, wanda Allah yake sama akan kowa, wal batinu ala kulli shay'in ilman, sannan kuma Allah shine yafi komai sanin abin da ke ƙasa da shi, wanda yake sama ƙasa da shi bai isa ya san wannan ba. Ma'ana Allah ya san komai ta ƙasa, ya san komai ta sama. Qala shaykhuna al-Hafiz al-Mizzi, malam ya ce malamin mu malam Hafiz al-Mizzi yana cewa a Yahaya hadha huwa ibnu Ziyad al-Farra'u, lahu kitabun sammahu Ma'anil Qur'an. Shi wannan Yahaya shine Ibnu Ziyad al-Farra, yana da wani littafi wanda ya sanya masa suna Ma'anil Qur'an. Wa qad warada fi dhalika ahadithun, an samu hadisai da yawa sun zo a cikin wannan littafin. Fa min zalika an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaɗu inda an-nawmi. An samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya zo bacci yana karanta wannan addu'a, yana cewa Allahumma rabbas samawati sab'i, ya Allah ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. An gane maganar da kyau ko? Ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya, rabbi samawati sab'i wa rabbil arshil azim, kuma ubangijin gado mai girma. Rabbana wa rabba kulli shay'in, kai ne ubangijin mu, kai ne ubangijin komai. Munazzilut taurati, munazzilat taurati wal injil, kai ne ka saukar da attaura, kai ka saukar da injila, wal furqan, kuma kai ne ka saukar da alqur'ani. Faliqul habbi wan nawa, kai ne ka kagi ƙwaya da ƙwallanta, kai ka kagi ƙwaya da bawanta. Ina fata an fahimta. La ilaha illa anta, ba wanda ya cancanta a bauta wa sai kai. A'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahu akbar. Allah, ina roƙonka tsari daga dukkanin wani abu wanda kai kake riƙe da makyangamarsa. Nasiya ita ce nan goshi ko? Ƙarshen goshi nan. Ma'ana inda kamar ka ce asirkar sa, ba sai inda aka jahi sannan zai tafi ba, ko kuma linzamin doki, ba sai inda mai tuka shi ya kaɗa shi ba. To Allah shi yake da makyangyamar kowa, sai inda ya ja ka za ka yi. To kace kana roƙon tsarin Allah daga duk wani mai sharri. Ina fata ana fahimtar magana. Daga duk wani mai sharri wanda Allah ke riƙe da makyangamarsa. Kaga yanzu a nan kaga mai duk wani mutum da aljani da ɗan adam da ƙwaro. An samu wani daga cikin magabata jama'a ya yi tafiya a dokar jeji, sai ya samu guri zai huta. Da ya samu guri zai huta, sai ya sa hannunsa, sai ya bismillah, sai ya yi zane haka, ya yi da'ira, sai ya tofa a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Wannan addu'a da Annabi ya ce ina iza nazala manzilan, ko idan mutum ya sauka a masauki, To ya karanta wannan addu'a, Allah zai kare shi daga sharrin kowanne mutum ne. In gida ka gina, in wane ne, ka karanta wannan addu'a a ciki, Allah zai kiyaye ka daga sharrin wannan gida. In ma gurin akwai aljanu ko jinnu ko kaza, ka ji mutane sun kaura a gidajensu suna fama da su ce ai gidan akwai matsaloli, suna jin wata ƙara, suna jin wani ihu, suna ji ana kiransu, suna jin waye waye waye. Wannan magabaci sai karanta addu'a, sai ya shiga cikin da'irar kawai, sai ya kwanta abin shi cikin jeji. Kasancewa ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. In dai ka yarda da Allah, baka da matsala wallahi. Amma in kana da shakka da Ubangiji, wallahi baka isa ba. Wannan shakkar ba za ta bari abin da ka roƙa ya samu ba. To amma su magabata da ke da gaske suke yi, abin da duk suka ji daga Allah ko daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauke shi ba maganar kokonto ko tunanin kai anya wannan abu, a'a, su da gaske suke. Wallahi da ya karanta kawai sai ya shiga ya kwanta, yayi ta sheƙa bacci. Sai can kusan ƙarfe 3 da wani abu na dare kawai sai ya farka. Yana farkawa aka ce sai ya ga wani zabgegen maciji ya zo jikin da'ira, sai zagaye da'irar yake, ya fasa kai, ƙaton maciji yana ta zagaye wannan zanen, ya samu ya shigo cikin zanen ya sare shi, abin ya gagara. Budar bakinsa sai ya ce, na gode wa Allah da ya kawo maciji domin ya gadi na. Ka ji ƙarin tauhidi kan tauhidi. An gane magana da kyau? In kai ne he ka suri jakarka ka fita a guje, kuma sai daga kafin da ka fita a da'irar sai macijin ya zagaya kuma ya same ka, ko ba haka ba ne? Amma shi kawai ce, na gode wa Allah da ya kawo min maciji ya gadi na. Kawai sai ya gyara fulansa, sai ya ƙara mai da kansa, sai ya wuce. Ka ji maza mala. Wallahi mala. An gane magana da kyau ko? Da asuba yana farkawa ya ji sanyin asuba, asuba ta yi, ya farka, yana farkawa ya yi alwala, ya yi sallah a cikin da'irar, ya leƙa bai ga komai ba, ya ɗauki jakarsa kawai ya tunkari hanya, kuma kawai ya gaba abin shi. Haka ake so ka zama dangane da Ubangiji. In Allah ya ce ko Annabi ya ce addu'a kaza tana maganin kaza, ka sa yaƙini, ka sa tabbas a zuciyarka, kawai ka yi kuma ka jira amsa. Kar ka ji wani abu wallahi, ko wata shakka ko tunani, wallahi abun mai yiwuwa ne, tabbas ne, in dai daga Allah ko daga manzon Allah ne. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka akwai sharrace sharrace a duniya, da mutanen da kake tare da su, da wanda suke tare da kai, da wanda suke gefanka, kowa na nufin ka da sharri. Kai ma aka yi rashin sa'a kana nufin wanda sharri, ko ba haka ba ne? To kai kar ka nufi kowa da sharri, kai kuma naka sai kai addu'a, ga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane magana da kyau ko? Saboda rayuwar ta zama sai da addu'a, sai da addu'a. Bi man yathiqul insanu fi man yanubuhu, wa min aina lil hurril karim sihabu, wa asbaha hadha an-nasu illa aqalluhum zi'aban ala ajsadihin thiyabu. Haka mawaki ya ce, bi man yathiqul insanu fi man yanubuhu. A yau a rayuwa da wa zaka yadda ne? Waye ne wanda ba waye ba? Waye ne bai ci amanar ka ba? Waye ne wanda bai maka munafurci ba? Bi man yathiqul insanu fi man yanubu, wa min aina lil hurril karim sihabu. Ya yaushe mutumin kirki bawan Allah zai samu abokin arziki, aminin kirki wanda zai zama yana kaunarsa? Wa asbaha hadha nasu illa aqalluhum. Mawaƙi ya ce ga mutane sun wayi gari in ba ƴan kaɗan daga cikinsu ba, zi'aban, duk sun zama kuraye akan ƴan uwansu. Ala ajsadihin thiyabu, sai dai ga riguna kuma a jikinsu. Ma'ana kuraye ne da riguna a jikinsu. An gane magana da kyau ko? To dan haka sai da addu'a. Bari mu karasa addu'ar sai mu tsaya. Da haka yake cewa faliqul habbi wan nawa, la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Sai ya ce antal awwalu, Allah kai ne farko, falaysa qablaka shay'un, babu wani bayan kai. An gane maganar da kyau ko? Kafin kai babu wani kafin kai. Wa antal akhiru, Allah kai ne ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, bayan ka babu wani kuma. Wa anta zahiru, Allah kai ne sama, falaysa fawqaka shay'un, babu wani a sama da kai. Wa antal batinu, Allah kai ne ƙasa, falaysa dunaka shay'un, laysa dunaka shay'un, babu wani kuma a ƙasa da kai.
Aqdi anna daina, Allah ka biya mana bashin da yake ake bin mu, wa aghnina min al-faqri, Allah ka raba mu, ka wadatar da mu daga talauci. Wallahi ka riƙe wannan addu'a, kaji na maganin talauci ce, gaskiya ne Alaramma. Kaji dai ƙarshen addu'ar aka ce ka yi ƙoƙari ka karanta ta a bacci idan ka zo kwanciya. An gane magana da kyau ko? Daga ƙarshe ka ce aghnina min al-faqri, aqdi anna ad-daina wa aghnina min al-faqr. Allah ka biya mana bashi sukan da ke kanmu, ka wadatar da mu daga talauci. Amin, amin malam. Saboda haka aje a haddace wannan addu'a jama'a. Akwai ta ɗaya wanda take kwatankwacin ta, in mun zo gobe insha Allahu ta'ala ita ma za mu karanta ta, saboda kowa ya je shi. Wannan sadaka ce bari uwa uba jama'a. An ba ku, kowa ya je ya ta karantawa, Allah zai yaye shi daga matsala. An gane magana da kyau ku? Saboda matsala, talauci bala'i ne jama'a. Ka tashi ba kuɗin breakfast, ga ba mata, ga kayi fulo da jarka malam. Eh, ana ƙoƙarin shan ruwa, tunaninka ina za ka samu kunu da ƙosai ko da mai sanyi ne. Allah ya sauwaƙe, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku Allah ya fi mana. A ga account ɗin a marayu kamar yadda aka faɗa jiya, account name ɗin shine Abubakar Yaya Arabi, bankin kuma shine Unity Bank, account number kuma 0052120730, 0052120730. Wannan shine account. Akwai Muhammad Abubakar ya tura naira 500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Alhaji a Kalaye Sani ko Ƙaraye Sani ne ko Ƙaraye Sani ya tura da naira 10,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Muhammad Muhammad Ibrahim ko ya turo da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Malam Usman ya turo da naira 1,000, Allah ya biya su da aljannar Firdausi. Akwai Abubakar Nafi'u ko Abubakar Nuhu ne ko Nafi'u Nuhu, to ya turo da naira 5,000, Allah ya biya shi da jannatul Firdausi. Akwai Malam Ahmad ya turo da naira 1,000, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Akwai Bello Muhammad Abubakar ya turo da naira 200, Allah maɗaukacin sarki ya saka masa da alkhairi. Akwai Hamza Jibrin ya turo naira 500. Akwai kuma Malam Haruna, babu second name, sun turo da naira 100, ya turo naira 200 shi kuma da hi da Hamza Jibrin muna addu'a da sauran wanda suka turo taimakon su, Allah ya haɗa mu da su a jannatul firdausu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda muke kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.